Namiji mai namijin rushi, namiji mai namijin doki, namiji mai namijin sara, ba ka sara a warke. La ilaha illallah. Maza ake magana, ai ko cikin maza akwai namiji, ai ko mutuwa ta san ƙarfi, don ko ta kashe ba ta ɗauka ba. Kubbar dutse, wallahi ko an sha ba a sani ba. Wani mai wuyar sha'ani, duhun dare mai abun ban tsoro, mai rijiya ba wajen wasan yaro ba, ruwan darba ta fi kukur ba, garwashi ta fi ƙarfin nasa, sarki wacce maza a ranar Badar, wasu maza, la ilaha illallah. Ka tuna ranar yaƙin yadda ya Abu bin Abdul, namiji ne wanda a zamanin Arab ana tsoronsa. Da ya fito, ya kira ga al'ummar musulmi, wai wa zai fito mu kara? Abubakar yana ta dama, Umar yana ta dama, Usman ma yana a bayan manzon Allah. Ba wai suna tsoro ba ne, amma an san wanda zai iya. Da Allah aka ce Aliyu, ka aje zulfiƙaru, ga takobin wanda ka ji daga kudurar Allah, ka je ka yaƙe shi, ina ne, in ji manzon Allah. Aka shiga rama, aka fafata, aka fasa, aka saka, aka kai, aka kawo, sai da aka kwana ɗaya da wuni ɗaya ana fafata yaƙi. Da Aliyu ya shafa shi, ya sare cikin ɗan kafara, ta cikin dabba, sai da ta raunata wasu musulmai, kai ka san namiji ya kai namiji. Bari in gaya ma, Aliyu Abul Hasan wal Husaini, shi kaɗai ne ƴaƴansa wasan su yake sai da ibada, shi kaɗai ne mai Aliyu minni wa ana min Ali, shi kaɗai ne mai man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, shi kaɗai ne wanda Annabi Muhammad ya ce ana gane mumini da ƙaunar Ali, ana gane fasiki da ƙin Ali. Bari in gaya ma mutum maza, mai cinikin yaƙi, ni ban ga mutuwa mai kyau ba ko abokin yaƙi, abokin aikin Azra'ilu. Idan Ali ya sara, Azra'ilu sai ya share. Maza kun san yaƙi, maza kun san aiki, maza maganin maza, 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 maza mai ɓadda maza, maza mai ƙarar da maza, wallahi babu maza a gaban ka idan kai namijin Allah.
Wasu su zage mu, wasu komai za su iya a kan sa na mutunci.
Babu wata shaida da za mu bada, kowa da kowa na sayin wansa ya fasa ganda. Kai abin da an ka sani shi ya yi bayani, sai yake kauli sai imani. Sanin ka sai dai kai mai ado da koren rawani. Wani yanayi da sai da na kadarce ka, wallahi ba shakka na ka gare ka. Ba mu taɓa da uwa ba daga koyansu ba daga ka. Salamu alaika, salamu alaika, salamu alaika. Salamu alaika, salamu alaika, salamu alaika. Salamu alaika, ya mai launa. Salamu alaika, salamu alaika, salamu alaika. Salamu alaika, salamu alaika, salamu alaika. Wallahi annabi ƙaunar ka ta ishe farin ciki gare ni, me sai ta ni. Idan muna tare da kai kowa ya barranta da mu. Kai, muna ta jin daɗi da kai wa gida. Mai dariya, mu sha kuka. Ai saboda sirrin da ka ba mu namu ne da irin mu. Ya rahmatul lil alamin, na gode. Ya rahmatul lil alamin, na gode. Annabi na gode, na kuma na gode. Da abin da na ji na gani, maƙiyan suka ce ya ba za su gane ba, ba za su fahimta ba, ba za su gane ba. La ilaha illallah. To ai ba su ji zaƙin abin da za su gane ba, balle su gane. Subhanallahi. Wani ya ce an faɗa, an faɗa, an ƙara faɗa, ya gigita, ya ce a'a, wai sirrin fatayin ne kuwa? Ni aka ce mun kawai yaban Shehu yake, na ce masa lallai, lallai, lallai. Sirrin fatayin ne yaban Shehu Ibrahim ne. Yawa, da yaban Shehu Ibrahim ne, amma fa Shehu ya hana mana harshe a cikin hadarar Muhammadiyya. Idan muka faɗa, ba kai za ka ji ba, ba kunnen ka zai ji ba, ruhin ka ne zai ji. Dan uban ka ko kana ki, sai ka ji. Wallahi sai ka ji, sai dai in ƙaryar soyayya kake. Wallahi sai dai in ba masoyi ba ne kai. Yawa.
Maka da mun shiga sallah. Yes, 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 mun soyayya. Daga na kira Shehu na ke da na tarbiyya. In kun shirya, ana kuma mun shirya. Daga jiya ta yi balle yau, aniya yan faida. Salamu alaika, sayyidul abrari, ya man sama lahu bani sirri. Amana kama kafa da kai muku tarihi a cikin aikin azumi kamar san Allah. Yarda ta da ana ta sama da ta ɗauka, aminci ya yi sarwar ruhi cikin kasadinka. Allah ya daɗe musarka alfarmarka, yawa da irin sa babu kama a wajen Allah. Wani suna bai kama da naka ba mamudu, sunanta da shi sama ta tsaya can. Wanda da shi kasa ta zauna ta rama, ta bai ta da bicikar kamala da jamala. Sunan da Ubangiji a shi ya gwada bajinta, ya masa kasadin da aka kasa wani a cikinta. Wato wannan da ya wuce sama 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 sama. Babu tiri-tiri, ya shiga hijaban Ubangiji ba kaya kaya. Ya shiga hijaban Ubangiji ba kasala. Saduwa ta sadu da sace yake ɗauka. Ai magana ta are da Allah ya shigo, shigo, manzon Allah, shigo da kafarka, har ka cire takalmin. Da wajen, da shimfiɗa, da takalmin, da mai takalmin, da fadar, da mai fadar, da wakilan fadar, da abin da ya riƙe fadar. La ilaha illallah.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Muhammad la ilaha illallah. Annabi la sharika lahu manzon Allah. Kai kadai ne Annabi Muhammad, kai kadai ne, kai kadai ne, kai kadai ne, kai kadai ne. A lafiya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Oh, Sallallahu alaihi wa sallama. Raba zuwa bayi. Oh, Muhammad kai ka bani Annabi Muhammad.
An tsaya ana jiran sai tashi, in ba su tashi ba wallahi ba in bai tashi ba ba za su tashi ba. Sun tsaya da ba a zo da taura ba, ba a zo da injila ba, tana ina? Ta tsaya tun ta sai ƙa'ili ne zo tsayayye, kai kaɗai da tsayayye, ya ƙa'imu, ya na gaba, ya na cikin la ilaha illallah.
Hayya, hayya, hayya. Tafiya ta tafi cikin mai nufin ta ya shirya. Yan rakiya, ku biyo mu da kyakkyawar niyya. Ku aro sun farma da kai ku aje bashariya. Himma ba ta garago, tabbata sai Allah. Ana magana. Ana magana. Mabiya. Mabiya. Ana magana. Mabiya. Ana magana. A tafiya ta tafi, mai nufin ya shirya. Ɗan rakiya, ku zo mu tafi da kyakkyawar niyya. Ku aro sun malakai, ku aje bashariya. Himma ba ta garago, tabbata sai Allah. Ku yi abuwa fa, mu a haka aka yi mu, a haka muka zo, a haka aka samar da mu. Da ne baiwa ta yabo da ɗorar da halitta zuwa saduwa da hadarar Allah da Annabi Muhammadu. Mu fa mun tafi fa, mu fa tafi fa, na rantse da Allah mun tafi. Mai tafiya ya biyo bayan mu, saboda ne mu mun tafi fa, mun tafi fa. Wallahi muna ganin gaban mu, muna ganin gaban mu, kuma ba ma cin abin da kuke faɗi ba. Mu ba ma ci ba, ba ma gani ba, wannan satiyar muke gani, wannan. Ba za mu gaji ba. Da himmar Shehu ba za mu gaji ba. Himmar Shehu ba za mu gaji ba. Ya wanda ya kawo rai da rayuwa, ya sa numfashi ya gudanuwa, Farin ciki shagali ne, gaskiya mai tabbatuwa sai yayin kun gane. Ku karyata wannan zuciyar mai fitar da tsiraici, mai ku karɓa naci da so mafi inganci. Hadarar Allah ta kula mana da ku masoya Shehu. Bikirin gidi shi shi sai miyar da mata da nama. Ya lemo ta koma, ƙarshen ku da dama. Baki mai tsinin baki a shayan wuce aka koma.